Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan lokaci, kuma barkanmu da azumin yau. Yau rana ta 12 a cikin wannan wata mai albarka, watan azumi na shekara alif da wato 1446 hijiriya, wanda ya zo daidai da shekara 2025 miladiya. Allah ya sa mu dace. Karatu daga zawiyan Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تبارك وتعالى لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن المشركين وأعرض عن الجاهلين. Wannan karatu ne Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana koya wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammad, kamar yadda muka faɗa jiya, kamar yadda muka faɗa jiya, Sayyidina Muhammad mutum ne amma tsarkakakke, ɗahiri ne. Ubangiji Allah ya halicce shi da karama da tsarki. Ubangiji Allah ya gama mishi komai tukunna ya kawo shi. Wannan karatun da aka koya masa ɗin, ma mu ne mu yi amfani da shi, mu ne za mu yi amfani da shi. Ubangiji Allah yana ce mishi khuzul afu, wato kada ka mayar wa jahilai kamar yadda suke maka ɗin, abinda suke maka kar ka mayar musu da irinsa. Ka zamanto mai yafiya, ka zamanto mai sauƙi. Duk abinda suka yi maka kada ka mayar musu da shi kamar haka. Allah zai baka ladansa. Da fatan an gane.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Kafin mu fara na faɗa muku fa.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa Sayyidina Muhammad. Aha. Ubangiji Allah mai girma yana cewa wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idan har kaga shaidani ya fara yi maka waswasi saboda kokanto akan gaskiya, yana maka waswasin akan kokanto akan gaskiya, to sai fasta'iz billah, kayi isti'aza da Ubangiji Allah saboda zaka kori shaiɗan da wannan isti'aza, ka koma ga Allah. In ka isti'aza, ka nemi wato kariya daga Allah saboda ya koran maka da shaiɗan, Ubangiji Allah zai korar da shi, domin innahu sami'un alim, Allah mai jin duk abun da kake faɗa kuma yana da ilimi da duk abun da zai faru. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tazakkaru wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa'annan mutane wato kafirai, innal ladzina taqaw da farko, innal ladzina taqaw wa'anda suka ji tsoron Allah suka yi imani, in shaiɗan ne sun fara jin waswasi na shaiɗani ko shaiɗan ya fara zagaya da su, in shaiɗan ya fara zagaya da su sai suka yi tunanin cewa kai wannan maganan fa na shaiɗan ne, don haka sai su tuna azabar akhira, azabar lahira, kuma sai su tuna a'a wannan azaba ce ta lahira tana nan tana zuwa, fa izahum mubsirun, sai zuciyarsu Ubangiji Allah zai buɗe basirarsu, za su gane gaskiya sai su guji wannan waswasi na shaiɗan, za su kore shi in sun tuna akwai Allah akwai lahira.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsirun. Wato ƴan uwan shaidanu kafirai, Ubangiji Allah ya masalta su ko zan ce ya kwatanta su da su wai ƴan uwan shaidanu. Allah ya kare mu. To su kuma suna ta ziga mu'minai wanda suka yi imani da Allah, suna ta ziga su, suna ta ziga su saboda su sa su a hanya karkatacciya ba hanyar daidai ba ne. So suke su bar wannan addini na Allah kuma da imani ɗin suna so su bari, shine suna ta ziga su, suna ta ziga su, kai ku bar wannan hanya ba daidai ba ne, ku bi wannan hanya, ku bi wannan hanya. Da fatan an gane. To su kuma su ne shaiɗanun nan, su ne ƴan uwan shaiɗan, wato kafirai wanda suke kauce, suna so su kauce mu'minai daga hanyar gaskiya. Kuma sun mala yuksirun, ba sa gajiyawa da ziga su, kwata-kwata ba sa gajiyawa da ziga su, suna ta saka su, suna ta bibiyan su duk inda suka shiga, duk inda suka fita, suna ta bibiyan su, suna ta bibiyan su. Allah rufa asiri.
وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
وإن لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Wa in lam ta'tihim bi ayatin, da wa'annan kafirai da suke ta neman ka saukar musu da aya, ka kawo musu mu'jiza, ka kawo musu ayan da ko dalili ko hujja wanda zai tabbatar da cewan Kai annabi ne, to da baka kawo musu wannan mu'jizozin da ka kawo musu ɗin, da sai sun danne ka, sun tilasta ka akan cewa sai su ce sai ka halicce shi. Wannan mu'jiza ko ta ina sai ka neme shi, sai ka halicce shi, ko kuma sai ka ƙera shi daga kanka ka kawo musu sun gani da idonsu. Amma da yake Ubangiji Allah rahmarsa babba, kuma Ubangiji Allah ya fi ƙarfin sunan, ya san menene suke shukawa, menene suke nufa, sai ya saukar maka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafiran Makka sun dame shi sosai, duk abin da ya faɗa sai dai su ce mishi sai dai ya kawo musu mu'jiza. Amma fa duk da haka babu wanda ya musulunta. Bayan da ya kawo musu abin da suke nema kawai sai su ce a'a, wannan abun sihiri ne. Wani lokaci sai su ce a'a, wannan hauka ne. Wani lokaci in ya kawo musu ayan Alƙur'ani sai su ce a'a, wannan sha'iri ne, mawaƙi ne kenan. To don haka Allah nan ya ce wa in lam ta'tihim bi ayatin, ka da baka kawo musu da saukar maka da wannan mu'jiza ka nuna musu, to da ba za su taɓa yadda da kai ba, ba za su taɓa yadda da kai ba, sai dai sun tilasta ka, sai dai ka halitta su suna gani, ko kuma ka ƙera wata. Wannan ma sai sun samu wata hujja kuma hanya na ɓata mutane ko ɓata addini. Da fatan an gane.
قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Qul innama yuha ilayya min rabbi, kace musu ya Muhammad, qul lahum ya Muhammad, laysa al-amru ilayya hatta ata bi shay'ati bi shay. Wannan lamarin ba a hannuna yake ba, ko ba ni ne nake kawowa ba, ko ba ni da ikon da zan kawo muku wani abu ko in saukar muku da wata aya. Ni faqat abin da nake yi, ina bin wahayin da Ubangiji Allah yana saukar mun kuma yana umurtata da shi na yi aiki da shi, shi kaɗai nake aiki da shi, ni ba ni da ikon yin komai. Haza basairu min rabbi, wannan Alƙur'ani mai girma shi ma ya kai ya cika hujja da kuke so, kuma ya cika dalili da kuke so. Shin akwai wata hujja babba face Alƙur'ani mai girma? Ai Alƙur'ani hujja girma abin nan hujja ce babba na wanda dole sai ku yi imani da Allah subhanahu wataala. Ai aya ɗaya ta Alƙur'ani babu wanda ya isa ya kawo aya ko ɗaya ta Alƙur'ani. Magana ce wannan, maganar Allah ne.
وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Alƙur'ani Ubangiji Allah ya saukar da shi hujja ce ga musulmai, ga mu'minai, kuma yana da shiriya, yana shiryar da mutane, kuma yana da rahama ga mu'minai wanda suka yi imani da Allah. Alƙur'ani shi rahama ne gare su, da fatan an gane.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. To duk lokacin da kun ji ana karatun Alƙur'ani, koko ana yin karatun Alƙur'ani kana ji, to dole ku yi shiru saboda girmama Alƙur'ani, girmama maganan Allah subhanahu wa ta'ala. Alƙur'ani abu ne wanda Ubangiji Allah ya girmama shi, Ubangiji Allah ya fiffita shi. Don haka Ubangiji Allah ce za ku ri Alƙur'anu fastami'u lahu, sai ku ji ayoyin Alƙur'ani, ku ji su, la'alla ko Ubangiji Allah zai buɗe muku basira wanda za ku fahimci ma'anonin Alƙur'ani, wanda imanin ku sai zai ƙaru. Don haka Ubangiji Allah ya ce wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu, sai ku ji wannan a karatun kuma ku yi shiru, ku yi tsit, la'allakum turhamun, wataƙila ko Ubangiji Allah zai saukan muku da rahamarsa.
Da fatan an gane.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Ka dinga ambato Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, ka ambato shi ko a zuciyarka in kuma ka roƙe shi a ranka a waje kuma, amma ka roƙe shi ɗin da ladabi da biyayya da hankali, ba tare da ka yi ta ihu haka ko ba kawai ka yi shiru kana kallo kamar kana yi a cikin zuciyarka. Saboda haka bil ghudwi wal asal, safe da yamma ka dinga ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, safe da yamma. Wala takun minal ghafilin, kada ka zamanto daga masu mantuwa da zikirin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Innal ladzina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wala la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Wato mala'ikun Allah tsarkakku waɗanda Ubangiji Allah ya halicce su kawai don ibadarsa. Ubangiji Allah ya ce ba sa girman kai game da ibadar Allah, kuma kowane lokaci suna ta tasbihi wa Allah ne, suna ta tasbihi wa Allah, walahu yasjudun, ba sa gajiyawa dare da rana. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan mala'iku ne kenan. Kowane lokaci su ba su da lokaci sai lokacin su duk ibada ga Allah kuma tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma duk wani lokaci suna ta sujada wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ba wai sujadan neman wani abu kawai, sujadan ibada ne ga Allah. Da fatan an gane.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Yas'aluna Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Anfal sura ce wanda Ubangiji Allah ya saukar da ita a Madina a hijira na biyu. Wannan sura ta sauka ne akan yaƙin Badr wanda ya faru a cikin azumi cikin hijira na biyu. Suran nan, yawancin suran nan kawai tana mana magana akan yaƙin Badr, akan yaƙi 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 wanda Ubangiji Allah ya umarci Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mutanensa da su fita yin shi. To wannan surar ne take mana bayani akan wannan yaƙin. To surar nan an sa mata Suratul Anfal. Menene Anfal? Anfal ma'ana ganima. In an ce Anfal ma'ana ana nufi da ganima. Ganiman da ake ɗaukawa daga yaƙi kowa ya sani, ita ce ganima. Ubangiji Allah yana cewa a cikin wannan sura, yas'alunaka 'anil anfal, yas'alunaka 'anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Wannan aya, fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Wannan aya, wannan sura, wannan ta sauka ne a dalilin Sayyidina Ibn Abbas yana cewa Lamma kana yawm Badr qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: man qatala qatilan falahu kaza wa kaza, wa man asara asiran falahu kaza wa kaza. Fa amma al-mashyakha fathabbatu tahta ar-rayat, wa amma ash-shubban fatasara'u ila al-qatl. Sayyidina Ibn Abbas ya ce lokacin yaƙin Badar, sanadiyar saukar da wannan sura kenan. Lokacin yaƙin Badar, Sayyidina Ibn Abbas ya ce a lokacin da za a fara yaƙi, kafin a shiga cikin yaƙi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbansa yana musu bayani, yana ce musu duk wanda ya kashe kafiri zai samu daga ganima kaza kaza, ganiman da aka samu na yaƙi duk ga yadda abun da za su samu. Idan kuma mutum ya ɗau mutum, kamar an ɗauka a yaƙi ana tara mutane ne ana ɗaukar su, idan kamar an ci nasara akan mutane sai a ɗauki kafirai a kawo su. Duk wanda an a yaƙi kan kun yi nasara da mutanen ne da abunsu da ganimansu duk ya zamanto naku ne ku wanda kuka ci nasara. To don haka Ubangiji Allah ya umurci Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mutanensa a lokacin da Sayyidina Muhammad ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai suka bar duka ƙadarorinsu da abubuwansu a bayansu, wato a Makka. To sai kafirai suka ɗauki duk waɗannan ƙadarori, suka mallaki komai su, har matansu, har iyaye wanda mutane wanda sahabban manzon Allah wanda suka bari a baya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labaru ya zo masa. Sai sahabban suka zo suka same shi, su Sayyidina Hamza, da cewa su fa za su je su yi yaƙi su ƙwace haƙƙinsu, su ƙwace haƙƙinsu daga hannun waɗannan kafirai azzalumai. Sai Allah bai ba su izini, bisa manzon Allah ya ce wa sahabbai ku dakata tukunna, ba a ba ku izinin yaƙi a yanzu ba, ku jira sai lokacin da aka ba ku izini. To lokacin da aka ba su izini sai suka fara fita yaƙi. Wannan ne yaƙi na farko a cikin musulunci. Akwai yaƙi ƙanana ƙanana, amma babban yaƙi wanda ake fuskantar juna, wannan ya su kashe wannan, wa'annan su kashe wannan, wannan ita ce farkon yaƙi, wato yaƙin Badar, wanda musulmai sun yi nasara sosai a ita. To sai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya saukar wa Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da cewan yaƙin nan za a je a yi shi, kuma Allah ya yi mishi alkawari akan za su yi nasara akan wannan yaƙi. To da aka je aka jeru a wurin yaƙi, sai aka ajiye manya-manyan maza wanda suna da shekaru, aka ba su tuta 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 na yaƙi. Tutan yaƙi kala-kala ne, akwai fari, akwai ja, akwai yalo-yalo, kuma kowanne da ma'anan shi. Fari wannan ba a ɗaga ta sai yaƙi ya yi yaƙi sosai, ana so a huta ko a gaji, an ɗaga tuta farin nan to yana nuna cewa za a dakatar da yaƙi. In ja ce, in an ɗaga ta to yaƙi yana ta abun nan, in dai an ɗaga ta ba za ta sauka ba, in har ta sauka to yaƙi ya ƙare. Kowane tuta to wannan tana da ma'ananta, ba a so ta faɗi. Don haka manya-manya su da ba su da ƙarfin yaƙi ɗin sai aka ba su wannan tutocin nan su riƙe su tsaya da shi. Samari samari masu ƙarfi su kuma sai aka ɗaura su akan yaƙi suna ta jihadi. Shine su tun kafin su je sai suka fara musu, suka fara jayayya, suna tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ce mishi yas'alunaka anil Anfal, suna tambayanka daga ganima. Ay yas'alaka ashabuka ya Muhammad anil ghanaim, sahabbanka Suna tambaya daga ganima, suna ce yas'alunaka anil Anfal, in sun tambaye ka kace musu qulil anfalu lillahi war rasul. Ganima fa yanzu ta koma ta Allah da annabi. Allah ne zai umurci annabi yadda za a yi hukunci akan wannan ganima, yadda za a rarraba ta. Domin su wa'annan da aka sa su su yaƙi samari, su da wannan manyan su ɗin sun yi ta musu, sun yi ta jayayya akan wannan ganima. Wa'annan suka ce mu ne mun je mun yi yaƙi, mun kama takobi, mu ba za mu ba da ganiman nan ba, mu da muka yi yaƙi za mu raba. Su wa'ancan da suka riƙe tutocin nan ma suka ce a'a, mu ma a cikin yaƙi, filin yaƙin muke, dole da mu za a raba wannan ganima. Suka yi musu har jayayya ta fara shiga tsakaninsu, suka yi ta mujadala. Sai suka je suna tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewan yas'alunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi war rasul. In sun tambaye ka daga wannan ganima, ka ce wannan ganima ta Allah da manzansa, shine Allah zai yi umurni, kuma mu za mu bi umurninsa, mu san za mu ta yaya za mu raba ta a tsakaninsu.
وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Wa aslihu zata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Sai ku sulhunta, ku sa sulhu tsakaninku da su, ku daina jayayya, sai ku biyayya wa Allah da manzansa yadda ya umurni, yadda suka umurce ku, ku bi umurninsu. Idan ku har kuna da imani da gaske, in imaninku tsakaninku da Allah, da fatan an gane.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. To amma mu'minai na gaske su ne waɗanda idan sun ji ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, idan sun ji an ambato sunan Allah, to sai imaninsu a zukatansu zai ƙaru sosai, zuciyarsu za ta ji laushi, za su ji wani abu, basiransu za ta buɗe, imaninsu zai ƙaru, kuma za su yi tawakkuli ga Allah, za su fawwala lamarinsu na komi, za su fawwala wa Allah subhanahu wa ta'ala. To wa'annan Ubangiji Allah ya ba su makamai guda uku, wa'anda su Allah ya ambato su da imanin gaske, kuma wanda Allah ya ambato su a nan da idan suka ji ambaton sunan Allah, Ubangiji Allah ya ce zai na ƙara musu imanin su ɗin. Ubangiji Allah ya ba su makamai guda uku. Makami na farko shine jin tsoron Allah. Makami na biyu shine makamin ƙaruwa akan imani. Makami na uku shine tawakkuli ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Kuma su ne waɗanda suke gabatar da sallah akan lokacinta, kuma suna gabatar da sallah kamar yadda ta zo daidai, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma musulmai su yi ta. Idan suna sallah, suna yin sallah a natse, sun san cewa suna fuskanci Allah subhanahu wata'ala tukunna suna wannan sallah. Sallah kamila cikakkiya da nutsuwa da tsoron Allah suke yin ta. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna gabatar da zakka daidai, suna cire zakan a lokacinta idan suna da kuɗi, kuma suna cire sadaka daidai gwargwadon ƙarfi, sadaka na inda Allah ya ce a ba da sadaka, suna cire sadakan ma a daidai gwargwadon ƙarfi.
أولئك هم المؤمنون حقا
Su ne mu'minai na gaske wanda suna jin tsoron Allah, wanda aka ambato su a baya aka ba su wannan makamai, su ne mu'minai na gaske.
لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Ubangiji Allah ya ba su daraja mai girma, ya adana musu gidaje a cikin aljanna, gidajen sama, gidaje masu abin nan tsayi, masu girma, masu kyau, ni'ima da arziki a aljanna. Ubangiji Allah ya adana musu kuma yana gafarta musu zunubansu wanda suka yi shi ba tare da sani ba. A rashin sani suka yi wannan zunubai, Ubangiji Allah zai gafarta musu zunubansu.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan min al mu'minina lakarihun. Kamar yadda Ubangiji Allah subhanahu wata'ala a lokacin da ya fitar da kai daga gidanka zuwa wajen yaƙi, to fa akwai wasu mu'minai a cikin mutanenka, cikin sahabbanka, ba sa son zuwanka wurin yaƙi ɗin. Saboda haka su abin da ya sa ba sa son zuwa wajen yaƙi ɗin, saboda tsoron mutuwa suke yi. Tsoron mutuwa suke yi. Suna ga kamar yaƙin nan in sun zo za su mutu ne. To kamar yadda Ubangiji Allah ya ce a wannan sura, kamar yadda ya faru a baya suna tambayanka daga cikin ganima, to a nan haka ma lokacin da za ka fita wajen yaƙi, akwai waɗanda suna tsanan fitan yaƙin nan ba sa so. Domin dalili kuwa, wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, dalili Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam za a fita yaƙi, to sai Allah ya alƙawari, ya yi wahayi, ya saukar wa wahayi wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya mishi alƙawarin cewa zai ba shi nasara a cikin wannan yaƙi. Kuma yaƙin nan an kasa shi ne kashi biyu. Akwai wannan yaƙi na takobin nan, akwai kuma wannan ba'ir wannan kaman dabbobi raƙuma haka da mutane, ƙafila ake ce musu, da Larabci ana ce musu ir. To wa'annan kaman an cika bayan raƙuman nan, an cika su da kayan kasuwanci, suna zuwa Sham su ɗiba kayan kasuwanci. To kayan kasuwanci ɗin yana da tsada, yana da ƙima sosai, waɗanda na kafirai kayansu na kasuwanci ne zai zo ya shiga cikin gari. Sai Ubangiji Allah ya ce wa Sayyidina Muhammad, wannan ko kayan yaƙin nan zai zamanto naka, ko kuma nasara ta kafirai shine naka.
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun. Suna ta maka jayayya akan gaskiya bayan da Allah ya saukar da ita, Allah ya bayyanar da ita. Suna kuma tsoron zuwa yaƙi ɗin, suna ga kaman yana jan su ne ana kai su saboda ana kakkashe su, suna kaman suna ga dalilin mutuwa a gaban idanunsu. Shine suna ta jayayya da kai, kamar yadda suka yi jayayya a can akan kamar yadda suka yi jayayya a can akan ganima. To a nan ma suna ta maka jayayya saboda su ba sa son fita zuwa yaƙi nan da tsoron mutuwa.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم Wa tawadduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa. Allahu akbar. Kuna Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Sayyidina Muhammad, ay uskur hina wa'adakumullahu, ka tuna ko kuma ka ambato musu, ka tuna musu, ka tunatar musu da sahabbanka. Ubangiji Allah ya ce a cikin yaƙin nan yana sa ku ku zaɓi ciki, ya ba ku zaɓi biyu. Zaɓi biyun nan, zaɓi ɗaya ko za ku ɗauki cikin wannan kayan kafirai na kasuwancinsu da yake zuwa a cikin ƙafilan nan. To ko su za ku ɗauka, ko za ku je ku yaƙi saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana addininsa ga kowa da kowa, mai rabo zai ɗauka. To mutanen nan, wata waddu da anna ghaira zati shaukati takunu lakum. Ubangiji Allah ya ce an raba, an ba su zaɓi biyu. Zaɓi ɗaya, wa'annan ko za a ɗauki wannan kayan kasuwancin nan ya zamanto nasu kenan, sun biya musu kayansu, ko za su je su yi yaƙi saboda Allah ya fitar da addininsa, ya bayyana wannan addini. To amma su kuma sai suka zaɓi cewa su ba sa son, ba duka fa sahabbai ba, kashi ne kaɗan su. Su kuma suka zaɓi cewa su suna son wannan kayan kasuwanci, kafilan su ɗin ne ta zamanto nasu, yaƙin kuma su za su bari. Shine Ubangiji Allah ce to wadduna anna ghaira zati shaukati da kuma to kuna so wanda ba su da makamai kawai ku karɓa abu ku zo ku zauna. Amma Ubangiji Allah shi ya fi son a je a yaƙi, a kakkashe musulmai, aw astaghfirullah, kakkashe kafirai, a yi nasara a su, addini zai bayyana, san cewa addini shine addinin gaskiya. Da fatan an gane. Domin a wata ruwaya an ce Quraysh aqbalat min ash-Sham wa fiha tijara azima. Qurayshawa wato kafirai sun zo daga ƙasar Sham kuma suna da kasuwanci mai ƙarfi, mai daraja, mai kima a wajen kafilansu da za su shiga da shi cikin gari. Wa nazala Jibril alaihi salam faqala ya Muhammad, inna Allah wa'adakum ihda ta'ifatai. Sayyidina Jibril sai ya sauka ya ce wa Sayyidina Muhammad, Ubangiji Allah ya muku alkawari da ku ɗau ɗaya daga cikin wa'annan guda biyu, ko ku ɗauki wannan kayansu na kasuwancinsu, ko ku ɗauki faɗa. Sai Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbansa, sai ya musu shawara, ya shawarce su, domin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya yin abu kwata-kwata sai da shawarar sahabbansa. Shine Ubangiji Allah ya ce wa amruhum shura bainahum. To sai Sayyidina Muhammad ya shawarce su, ya ce yanzu kuna son wannan ganiman ku ɗauka koko kuna so a je ku yi faɗa, ku nemi faɗa yaƙi, in an yi yaƙi, in an ci nasara sai addinin Allah zai bayyana, zai cika duniya duka, zai mamaye mutane. Amma idan fa har sun ɗauki wannan, fa magana ne ba cikin wannan nake magana ba, wato ra'ayi ne haka. Idan kamar misali suka ɗauki wannan ganima, in sun ɗauki wannan ganima, to sai su yi ta yaƙi tsakanin su na wannan kayan ne, ba na addini ba ne. Abun zai zamanto kamar haka yake. Misali ne wannan. Aha, fa kharaja al-mushrikun ala kulli sa'ab. فاستشار الرسول صلى الله عليه وسلم أصحابه فاختاروا العير لخفة الحرب وكثرة الغنيمة. Sai suka zaɓi za su ɗauki ganima, wato ita ce tafi yawa, kuma za su fita daga yaƙi, ba za su yi yaƙi ba kenan, za su tsira daga yaƙin nan, sai su samu kuma ganima mai yawa, mai yawa sosai. Falamma kharaju ballaga al-khabar ahlu Makka, fanada Abu Jahal. Lokacin da sun fita za su karɓa wannan ganima, sai Aba Jahal sai ya je ya ji labaru, sai ya kira kafirai, ya ce ya ahlu Makka, annaja annaja, Irukum amwalukum in asabaha Muhammad falan tuflihu ba'daha abadan. Ku je fa ku ɗauki kayan ku, idan har kun bari Muhammad da mutanen shi ne suka ɗauki wannan ganima naku ɗin, to ba za ku taɓa tsira nan gaba ba. Don haka ku kiyaye. Fa kharaja al-mushrikun ala kulli sa'ab wa zulul wa ma'ahum Abu Jahl hatta wasalu Badran. Sai suka fita, mushrikai kafirai dukkan su suka fita, har Abu Jahl yana tare da su. Sai Aba Sufyan ya je ya ja wannan kayan su ɗin ya ɓoye shi, gashi nan sai sun tsira da wannan kayan nasu, ba a samu aka ɗauka ba. Fa akhbara Rasul sallallahu alaihi wa sallam ashabi wa qala lahum inna al-ira qad madat ala sahil al-bahr wa hadha Abu Jahl qad aqbala. Fa qalu ya Rasul Allah alayka bil 'ir wa da'a al-adu fa ghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Sai suka ce mishi wa'anda ba sa son fita yaƙi din, sai suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ga Aba Jahal ya ɗauki wannan, ga Aba Sufyan suka ɗauki wannan kayan kasuwancin nan da irin wannan kafilan nan su ya kauce da ita fa. Sai amma kai sai ka je ka nemi. Sai na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wannan fa kayan sun nan ya wuce ta wajen kogin nan, in kuna so gashi nan su wuce ta wajen kogi. Sai na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma duk hankalin shi akan addini ne, shi yana so a yaƙin nan a samu nasara, addini ya samu nasara, shi duk buƙatar shi wannan ne. Su kuma wasu a cikinsu so suke kawai a bi wannan kayan ne a ɗauka a wuce wajen. Abin da yake faruwa, sai Sayyidina Muhammad faqalu ya Rasulullah alayka bil ilm, suka ce ya manzon Allah kawai ka je mana, mu muna so ka karɓa mana wannan kayan ne kawai, ka ƙyale wa'annan masu yaƙin nan, ka ƙyale su, kar ka damu da su, su ba sa son yaƙi ne kenan, wasu wanda ba sa son yaƙi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi sosai game da wannan abun da ya faru. Faqama Sa'ad bin Ibada faqala amdu bina lima shi'ta fa inna mattaba'u. Sai Sa'ad bin Ibada ya ce ya Rasulullah ka je da mu duk inda kake so ka je, ko ma yaƙi ko ma menene, mu je, mu dai muna bin bayanka, duk abun da kace mu tafi mu je mu yi shi, za mu je mu yi shi, za mu je mu yi shi. Wa qama Sa'ad bin Mu'az faqala wallazi ba'athaka bil haqq law khutta bina al-bahr la khudnahu ma'ak fasir bina ala barakatillah. Sai suka ce wa Sayyidina Muhammad da kace za mu je mu shiga cikin kogin nan ne, mu zagaya cikin kogin nan gaba ɗaya da kafan mu haka, mu muna bin bayan ka ne, duk abin da kace mu yi shi mu shi za mu yi shi. Yace shi za mu yi shi. Fasirna ala barakatillah, sai suka wuce akan albarkacin Allah. Fasurra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa qala li ashabi siru ala barakatillah wa abshiru fa inna Allah qad wa'adani ihda at-ta'ifatayn. Sai saki ya ce musu mu je da izinin Allah, domin Ubangiji Allah subhanahu wataala ya yi mun alkawari da zan samu nasara a cikin wannan ɓangare guda biyun nan, ɓangare ɗayan nan dole sai na yi nasara a kanta, tunda Ubangiji Allah ne ya mun alkawari zan yi nasara a kanta. Wallahu laka'anni anzur ila Masari alqawm wa yuridu Allahu an yuhiqqa alhaqqa bi kalimatihi wa yaqta'a dabira alkafirin. Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya bayyana gaskiya na addini, gaskiyar musulunci, kuma yana so a kakkashe dukan kafirai, kuma kafirai za a samu galaba a kansu. Shine nufin Ubangiji Allah da yake so.
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Ubangiji Allah sai ya bayyana gaskiya, sai ya bayyana gaskiya, kuma sai ya watsar da ƙarya, ko da kafirai suna so ko ba sa so, da sanin su da ƙin su, duk Ubangiji Allah sai nashi ya tabbata, sai ya yi nashi.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Istastaghisuna rabbakum anni mumiddukum bi alfin min almala'ikati murdifin. Allahu akbar. Ubangiji Allah ya ce wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka tuna musu Ka tuna musu lokacin da ana ɗaga hannu wa Allah, ana neman kariya da nasara daga wajen Allah. Ka tuna musu Ubangiji Allah zai saukar da mala'iku har kusan guda 1000 wanda za su zo su taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jama'arsa akan wannan yaƙi. Dalili kuwa, Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ɗaga kai ya gani, shi da sahabban shi duka mutum 300 kawai, amma kafirai su 1000 ne, su 1000 ne. Sai Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tashi ya fuskanci kibila, yana ta roƙon Allah, yana ta roƙon Allah, ya Allah ka ba mu nasara, ya Allah ka ba mu nasara akan wa'annan. Shi kuma nasaran da yake neman ta ba wai nasara ta abun nan mutuwa, wai tsoron mutuwa ko wani abu ba. Nasaran da yake neman ta kawai yana son addinin Allah nan ne ya fita, wanda kowa ya musulunta ya yi imani ya san Allah ya ɗauki wannan addini. Shi ne tunanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah yana ta addu'a ga Allah, yana ta addu'a ga Allah, yana ta kuka, yana ta roƙon Allah. Sai har rawani shi ɗin har ya faɗi. Sai na Abubakar ya bi shi ya ɗauka masa, ya ajiye masa, kuma yana ta bin shi duk inda yake yi, yana ta bin shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin haka sai Ubangiji Allah ya saukar mishi da aya. Fastajaba lakum rabbukum anni mumiddukum bi alfin min al fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin. Ubangiji Allah ya ce ya saukar ma Sayyidina Muhammad da ijaba, wato ansar da roƙon da yayi. Ubangiji Allah ya ce mishi zan saukar maka da mala'iku guda 1000 wanda za su taimaka maka, murdifin, wanda suna sauka ɗaya bayan ɗaya, suna sauka, wa'annan su zo, wa'annan su zo, wa'annan su zo. A wata ruwaya kuma aka ce Sayyidina Jibril ya sauka da mala'ika guda da wannan 500, mala'iku 500, sai suna ta yaƙi a ta hannun Sayyidina Muhammad ta dama, ta wajen ɓangaren dama suna ta yaƙa kafirai, suna ta yaƙa kafirai. Ta hagu kuma mala'ika Mika'il shi kuma ya sauka da wasu 500. Wata ruwaya suka ce sai suna ta yaƙi ta hannun hagu. Da haka har musulmai sun samu nasara a wannan yaƙi. Da fatan an gane.
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
وما جعله الله إلا بشرى، وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. Saukar da mala'ikun da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi ɗin ba wai don komai ba ne, kawai don ya yi muku bishara da nasara. Zai yi muku bishara da nasara, wato kuma hankulanku zai kwanta, sai ku samu galaba akan kafirai, sai ku samu nasara akan kafirai. Ubangiji Allah ya ce, man nasru illa min indillahi al-azizul hakim. Ita nasara ba ƙarfinka ba, ba dabaranka ba, ba wayonka ba, ba kominka ba, illa menene? Illa kudura ce, kaddara ce ta Allah subhanahu wata'ala. Nasara daga Allah ne subhanahu wata'ala. Don haka Allah ya ba mu nasara a dukkanin lamarinmu da addininmu. Allah kada ya jarabce mu, kada ya jarabce mu a cikin addini. Allah ya mana gafara. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa, abinda ba mu yi daidai ba kuma Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.